Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina za ki da mu ne? Zina a bainan nasi, abinda muke jin wai wai wai, yau fa ya tabbata a fili, domin dai an cafke Saude da kuma Murtala ɗan union a tashar Gusau, wanda suka kwanta turmi da taɓarya, suka yi tumɓur haihuwar uwarsu suna zina a bainan nasi, akan dai su kare wani kambunsu na cikakkun 'yan bariki. Lallai kam wannan abu ya tashi hankalin al'umma. Amma ku biyo mu domin jin cikakken rahoton da kuma menene ya haifar da wannan katoɓarar mai ban mamaki da kuma ban ta'ajibi, wanda ya kama da masu taɓin hankali kaɗai kan iya aikata shi, ko kuma waɗanda suka bugu cikin wani yanayi na ƙwaya ko kuma cikin wani yanayi na shan giya. Ku dai biyo mu domin jin cikakken rahoton. Wannan al'amari dai ya faru ne a tashar mota da ke Gusau, Gusau da ke jihar Zamfara, yadda aka samu waɗannan mutum biyu aka kama su turmi da taɓarya suna zina tsakaninsu a cikin tashar mota kuma a bainan nasi. An gabatar da su a City Shari'a High Court da ke can Gusau ɗin, duk da kasancewar sun ansa laifinsu, amma Murtalan ya ce yana bige ya aikata hakan. Amma dai bari mu ɗan yi baya da ku domin ba ku ba'asin menene ya faru har ta kai ga wannan al'amari. Abin da ya faru a bisa rahoto da aka samu da kuma abin da ke zuwa ke dawowa. Wato Saude dai da shi Murtala wanda ɗan union ne ya kasance yana aiki a wannan tasha ta Gusau. Sai kuma ita Saude wanda take kawo sanda tana saidawa a cikin wannan tasha. To yau da gobe sun saba da ita da Murtala suna wasan banza, yayin da Murtala yake taɓa wani sassa na jikinta lokaci zuwa lokaci, yana ce mata ke ƙaramar 'yar iska. Ita kam tana cewa batta so, ita fa ta fi shi barikanci ta kuma fi sa iskanci, yayin da yake cewa lallai kam zai nuna mata cewa wani lokaci shi fa cikakken ɗan tasha ne. Hakan ya saka ta ce wani lokaci ne ko zan tabbatar maka da cewa ni ɗin nan ba fa baya ba ce a ɓangaren iskanci da baɗalanci. Hakan dai suke sa'insa a tsakaninsu. To da aka yi rashin sa'a kwana 3 da ta gabata, nan dai ya zo ya ƙara taɓa ta kamar yadda ya saba. Taɓa take da wuya, ta ce lallai kam yau ka taɓa ni a daidai gurin da ya kamata ka taɓa ni. Yau zan nuna maka cewa ni mafitacciya ce kuma har lasisi ne da ni a ɓangaren iskanci. Ƙoƙarin su dai ga baki ɗaya na kare kambunsu na iskanci na kuma ƙoƙarin nuna wane ne ya fi wane. Hakan dai ta kawo musu tsakaninsu da sa'insa na ƙoƙarin wato fitar da wane ne gwani a cikin wannan salo na iskanci da suke ambata. Hakan ce ta saka nan take aka ga kamar wasa dai abin ya zama gaske, ta yadda Saudatu ta fara tuɓe dukkan wasu kayayyaki na jikinta. Saudatu bata fa bar komai ba sai da ta cire komai har ɗan kamfenta, ta yi tsindir haihuwar uwarta a tsakiyar kasuwa kuma a bainan nasi. Nan take da yin haka sai fa ta samu guri ta kwanta a ƙas ta kuma baje ƙafofinta ta buɗa su. Kai tsaye ta kalli fuskar Murtala ta ce idan fa ka cika ɗan iska kuma ɗan tasha kamar yadda ka ambata, to ka hau ni a tsakiyar kasuwan nan domin tabbatar da sahihancin iskancinka. Nan take shi kuwa Murtala ya nuna mata cewa shi fa ɗan tashan ne. Take ya fara cire kayan jikinsa, shi ma fa bai bar komai jikinsa ba sai da ya zama ya cire kayansa tumɓur. Nan take fa ba da ɓata lokaci ba ya ɗauko gugarsa ya tsinduma a cikin rijiyar Saudatu. Babu ƙaƙƙautawa ya fara jawo ruwa. Lallai kam wannan al'amari ya ba mutane mamaki, ganin yadda kogi ya tumbatsa da ruwa ya kuma kwanta yana malala. Shi kam ya ringa kamfata ba tare da ƙaƙƙautawa ba, ba kuma tunanin cewa wasu na kallon su ba, ba kuma da tunanin cewa a tsakiyar kasuwa ko tashar mota suke ba. Haka suka ringa aiwatar da wannan batu. Hakan ne fa ya saka al'umma suka tsorata da wannan al'amari, domin dai duk wani masani ya san irin hakan ke jawo fushin Allah kai tsaye, musamman aikata manya-manyan zunubai a bainar al'umma. Haƙiƙa yin hakan ya zama daidai da cewa wato al'umma tana dab da taɓewa, domin dai faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa dukkanin al'ummata akan daidai suke, akan kuma shirya suke.
Amma banda masu aikata laifi da daddare suna bayyanawa da safe, banda masu aikata laifi a ɓoye suna bayyanawa a bainan nasi. Ya ce masu yi suna ɓoyewa akwai wataƙil ɗin za su daina, amma fa masu yi suna bayyanawa, ya ce wa'innan su ne fasikai, ba za su tuba ba. To dai kuma hakan ne ya ƙara tabbatar mana da cewa dai wato dukkan al'ummar da aka tsince ta tana aiwatar da baɗala, ta kuma daina jin kunyar al'umma, tana fitowa bainan nasu ta yi, to wannan al'ummar taɓewa da masifu suna ci gaba da afkawa wannan al'umma. Hakan ne wasu yasa suka yi tunanin wannan al'amari ba wani abu ba ne ba, face shi ne silar masifun da muke samu a Najeriya, muke kuma rakkaba nauyin akan shugabanninmu, bayan mu ne muke tsokano mahaliccinmu ta hanyoyin abubuwan da ya haramta shi a gare mu, muke fito na fito da dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai tsaye suna aiwatar da wannan baɗala a tsakiyar kasuwa, sai fa 'yan sintiri suka zo suka kame su. Kai tsaye aka kira 'yan Hisba da jami'an tsaro na 'yan sanda, aka kuma tamka su a hannunsu. Kai tsaye aka tafi da su, aka fara bincike kuma aka tabbatar da sahihancin abin da suka yi, suka amsa cewa sun yi. Duk da Murtala shi ma ya amsa, amma fa ya ce ya sha giya ne a wannan taƙi, shi yasa bai san ma inda hankalinsa yake ba. Amma fa Saude ba gardama ta amsawa kotu. Bayan hukumar Hisba ta gabatar da su a gaban City Sharia High Court da ke Gusau ɗin. Hakan dai ta faru kuma al'amarin dai alƙali ya saurara, amma fa an ɗaga sauraron ƙarar zuwa nan da mako 3 domin ci gaba da bin ba'asin wannan shari'a don ganin hukuncin da ya dace da su. To al'umma, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin ci gaba da kawo muku ba'asin wannan al'amari, domin dai wannan al'amari ne da ya kamata a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Dole fa ya ɗauki hukunci wanda ya dace akan mutanen nan domin gudun irin faruwar haka a nan gaba. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa.